الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To, insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Karatunmu na baya mun kwana a ƙarshen Suratun Naba. Abinda muka karanta, Allah ya sa mun dace da daidai, Allah kuma ya sa albarka cikinsa. Yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratun Nazi'at. Suratun Nazi'at sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussan da Suratun Nazi'at take karantaswa shine yadda mala'iku suke ɗaukar rai, yadda ake ɗaukar rai. Suratun Nazi'at ta yi magana game da abin da ya shafi tsayuwa akan tsoron Allah, tsayuwa akan tsoron Allah da taɓewa da hasara ga wadda ya ƙiya kiyaye dokokin Allah, ya ƙiya ji tsoron Allah. Suratun Nazi'at ta yi magana akan tashin alƙiyama da yadda al'amuran bayi za su kasance a ranar alkiyama. Allah ya sa mu je a sa'a. Suratun Nazi'at ta zo da misali game da Fir'auna da yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kirayi Fir'auna zuwa ga shiriya, da yadda Fir'auna ya bijire da kuma abin da ya biyo bayan bijire wasa na halaka da nadama. Suratun Nazi'at ta yi magana akan guje mason zuciya, abin da ke halakar da bawa halaka mafi muni shine rayuwa akan son zuciya. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Wannazi'ati gharqa. Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da suke cire rayukan kafirai da fajirai a cikin tsanani da kunci. Wannashitati nashta.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da suke cire rayukan mu'minai a cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Cire rai shine mutuwa. Mutuwa tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma rayuwar bayi. Tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye marayuwar bayi. Dole za ka mutu, dole za ka mutu, dole za ka mutu, dole za ka mutu. Babu wata hanya da bayi za su iya wofantar da kansu, kuɓutar da kansu ga barin mutuwa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa, shine ya halicci rayuwa. Yadda ka ga rayuwa gaskiya ce, ga ta nan muna yin ta, to mutuwa ma gaskiya ce, ita ma za mu zo mu yi ta. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Yadda ka ganka ga kanan a raye kana rayuwa gaskiya ne, to kuma za ka zo ka mutu, mutuwar ma gaskiya ce. Liyabluwakum, Allah ya samar muku da wannan tsari ne a mutu a samu waɗansu su rayu su mutu, waɗansu su zo su rayu su mutu. Liyabluwakum, domin Allah ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, waye daga cikinku za su kyautata ayyukansu a rayuwar duniya, wane ne daga cikinku duniya za ta ruɗe shi. Allah ya samar da wannan tsari, rayuwa da mutuwa, rayuwa da mutuwa. Waɗanda suka rayu a cikin garin da kake shekara 150, yau baka haɗu da ko ɗaya ba, amma sun rayu, sun rayu. Wannan generation ɗin sun wuce. Yau kuma ga kanan kai ma a cikin waɗanda suke rayuwa, gobe ko jibi kuma za ku wuce. Allah ya ce na samar da tsari na rayuwa da mutuwa. Dalili shine Allah ya ce domin in muku jarrabawa a cikin rayuwar da mutuwar, ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyautata aikinsa kafin ya mutu ya haɗu da Allah. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah mabuwayi ne, Allah mai gafara ne. Kamar yadda muka ambata, wannan tsari da Allah ya ajiye ma rayuwarmu, rayuwa da mutuwa, rayuwa da mutuwa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce kullu nafsin, kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai, ran nan na fara ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tinkiya ce. Kullu nafsin dha'iqatul maut, mutum ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut, aljani ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai wannan ran za ta ɗanɗani mutuwa. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna muku jarrabawa da sharri da alkhairi don gwada ku, don muku jarrabawa. Walwala, wadata, tuttuɗan arziki, duk lokacin da ka gan shi jarrabawa ce. Matsatsi, kunci, talauci, rashin lafiya, wahalhalu irin na rayuwa, Allah ya ce shi ma jarrabawa ne. Wa balawnakum bil hasanati was sayyi'at. Idan ka ga wadata, duk abin da ka taba sai ya zama alkhairi. Duk inda ka dosa sai ka riski alkhairi, walwala, jin daɗi, biyan bukatunka ka natsu. Allah ya ce jarrabawa ce. Idan ka ga abubuwa sun matse, sun kuntata, Allah ya ce jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce duk gare ni za a dawo da ku. A wani gu Allah ya sake ambatawa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kowace rai za ta mutu. Yadda kaga za a zo da rago a lokacin sallah ko saniya a yanka, ya yi harbe-harbe, ya yi shure-shure, ya cika abin da ya ji, Allah ya ce kai ma da ka ji. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Mala'ikan mutuwa ma Allah ya ce shi ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce iyaka ana saka muku sakamakon ayyukanku ne ranar alkiyama. Duk abin da Allah ya ma mu'mini na gata da rufin asiri da wadata da arziki a nan rayuwar duniya, wannan tsomin taɓi ne. Allah ce in an je lahira ne da a mai gata. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Iyaka ana cika muku sakamakonku na ayyukanku ne ranar alkiyama. Duk yadda aka tozarta kafiri, aka kaskantar da shi, aka walakantar da shi, wannan ba komai ba ne, sai ranar alkiyama zai ga walakanci. Faman zuhziha anin nar, Allah ya ce duk wanda aka nesanta shi daga wuta, wa udkila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ya ce ya rabauta. Allah ya sa muna cikin su. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba wata aba bace face jin daɗi na ruɗi, face jin daɗi na ruɗi, face jin daɗi na ruɗi. In har rayuwar duniya ne da abin da ake ji na daɗi a rayuwar duniya, ka miƙe mishi kafa, Allah ce za ta ruɗe ka. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur fala taghurrannakum al hayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. In dai za ka miƙe mata kafa, za ta ruɗe ka. Sakamakon kuma bayan mutuwa ake samunsa. A wata aya Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sake ayan nan.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul, ka gaya wa al'ummarka, innal mauta alladhi tafirruna minhu, lallai mutuwa da kuke ta gudunsa, kuke gudunta iyakar gudu, fa innahu mulaqikum. Allah ce za ta haɗu da ku. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, Allah ya ce ka gaya musu mutuwa da kuke ta gudunta, idan an ji harbi ta waje kaza a yi waje kaza, idan za a tsallaka kwalta a kalli kaza a kalli kaza, in wata rigima ta taso daga nan a yi gudun hijira zuwa waje kaza.
Allah ya ce da a haɗu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ya ce mutuwa za ta riske ku, za ta cin muku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, sannan za a mai da ku zuwa ga wadda ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyana, shine Allah. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin duk abin da kuka aikata. Duka waɗannan ayoyi suna kai matuƙa wajen tabbatar da mutuwa dole. A game da mutuwa Allah ya yi babbar magana. Ya ce,
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Aina ma takunu yudrikumul mautu. Allah ya ce duk inda kuke, Allah ya ce mutuwa za ta cin muku abu. Aina ma takunu yudrikumul maut, mutuwa ba ta da alaka da asibiti. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance a rayuwa, yudrikumul maut, Allah ce mutuwa za ta riske ku a wannan waje. Allah a wani waje cikin Qur'ani ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah ya ce ba mu taɓa sanya ma wani ɗan adam dawwama ba a tsarin halittar wani ɗan adam. Allah ce ba mu taɓa ƙera wani da tsari na dawwama ba, ba zai mutu ba. Allah ce ba mu taɓa yin haka ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi. Allah ya ce kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mu taɓa sanya ma wani dawwama ba. Allah sai ce afa in mitta, yanzu kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ka mutu, fahumul khalidun. Allah ce su kuma da su dawwama. Malamai suka ce akan mutuwa wannan tana daga cikin mafi girman magana da Allah ya. Allah ya ce in ɗauki manzon Allah in bar wani? Ai tun da aka ce annabi ya tafi, kawai da ka tafi. Inda akwai wadda gatansa ya kai a ce na wanze, to manzon Allah ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah ce ban taɓa sanya ma wani ɗan adam tsari na dawwama ba kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce afa in mitta fahumul khalidun, kai in ka mutu, Allah ce su kuma su dawwama. Zaka tafi, zaka tafi. A wani gu ya ce ma annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Kafirai ne sun tsumu annabi ya mutu, suna ganin in ya mutu abu zai zo da sauƙi. Allah ya ce innaka mayyitun, da ka mutu, wa innahum mayyitun, da su mutu. Dukkan waɗannan ayoyi yan uwa abin da suke nuna mana shine duka da mu tafi, duka da mu tafi, za mu tafi, za mu tafi. Abinda ke gaba ga kowane musulmi, abinda ke kan kowane musulmi, tun da mutuwar nan dole ne, tun da mutuwar nan dole ne, abinda ke kan kowa shine tanadi. Tanadi, al-isti'dad liliqa'illah, shiri da tanadi. Ba shiri da tanadi na kar ka mutu ba, ba zai yiwu ba. Shiri da tanadi na yaya za ta zo maka, yaya kai naka za ta zo. Miliyoyi ta zo musu, An ga kuma yadda ta zo musu. Kai naka yayi za ta zo? Mansagir da ya ce wannazi'ati garka, ina rantsuwa da mala'ikun da suke cire rayukan kafirai da fajirai a cikin tsanani. Wannan wannazi'ati garkan mummunan ƙarshe a kai. Wannan shiƙati nashta, Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da suke cire rayukan salihai a cikin sauƙi, kyakkyawan ƙarshe a kai. To abin da ke kaina yake kanka shine shiri mu kintsa yaya za ta zo mana. Wannan shiƙati nashta ba ta zo wannan zi'ati garka ba. Tun da duk mun gamsu za ta zo, mun gamsu ba makawa za ta zo, mun gamsu ba da mu iya kaucewa ba. To da Allah ya yi maganan mala'ikun da suke cire rayukan kafirai da mala'ikun da suke cire rayukan mu'minai, duka waɗannan guda biyun daga abin da mutuwar ta zo ta same su ne ɗaukar ran ya dace da wannan yanayi. Shirin shine yaya za a zo a same ni, yaya za a zo a same ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, al'imamu Muslim ya fidda hadisi, man mata ala shay'in ya ba'athuhu Allahu alaihi. Annabi ya ce duk wanda ya mutu akan wani abu, to akan abin da ya mutum Allah zai tashe shi. Man mata ala shay'in, duk wanda ya mutu akan wani aiki, ya ba'athuhu Allahu alaihi, akan wannan aikin Allah zai tada shi. Wato lokacin da mutuwa za ta zo mana, abin da mutuwar ta same mu akai, to akan wannan tsarin za mu yi kwanciyar kabari, akan wannan tsarin Allah zai tada mu lokacin da za mu tsaya a gaban shi. Abin shirin shine ka shirya ma kai yaya za ta zo ta same ka. Shine alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, Allah ya ce su ne waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu a cikin tsarki da tsafta da mutunci. Ya ƙuluna, mala'ikun suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna, ku wuce ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka aikata. To akwai kuma allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, Allah ce su ne waɗanda mala'iku ke karɓar rayukansu lokacin da za a karɓi ransu. Allah ya ce sun zalunci kansu. Fa alqaw salam, sai su miƙa wuya. Ma kunna na'malu min su, da su ce wa mala'ikun ba mu yi wani mummunan aiki ba. Bala, mala'iku da su ce ƙarya ne. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun, Allah ya san abin da kuka yi ciki da bai. To abin da ke kanmu shine shirin zuwan mutuwa, shiri mai yadda za ta zo, shiri mai yadda za ta zo. ‘Yan uwa, ita mutuwa in ta zo, innamal a'malu bil khawati, abin da aka same ka a kai na ƙarshe, akan wannan abun zaka tashi a gaban Allah. Wanda ya fahimci haka, ya gane haka, ba zai bar wani move a rayuwarsa ya fita a layi ba.
Ba zai bar wani taku ya sauka shoulder ba. A inda aka same ka, innamal a'malu bil kawatim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku sani ayyuka, hukunci, matsayi. Annabi ya ce ƙarshen abin da aka riski bawa da shi. Misalin Alhaji Aliyu shine kamar mutum ne ya zo ya samu sallar isha'i, aka yi iƙama da shi, aka tada sallah da shi, aka yi raka'a ɗaya, aka yi raka'a biyu, aka yi raka'a uku, aka yi raka'a huɗu, aka yi zaman tahiya, saura sakan 10 liman ya sallama, sai ya tashi ya tafi. Ya yi zaman banza ko bai ba? Wannan ƙarshe da ta ɓaci, wannan ƙarshe da ta ɓaci, duka sallah ta ɓaci. Haka rayuwar duniya take. Kamar mutum ne ya ɗauki azumi, ana shan ruwa 6:30, 6 da minti 28 sai ya sha ruwa. Ƙarshe ya ɓaci? Azumi na nan? Wallahi an rama duk shekarun da muka ɗiba muna karatu, muna kaza, muna kaza, mu kiyaye ƙarshen. Allah ya samu dace. Innamal a'malu bil kawatim. Kamar irin masu gudun nan ne da suke tsere, a ce to za a yi gudu daga nan zuwa Yalwa, sai a fantsama da gudu. Na farkon sai ya tashi, shine a gaba, shine a gaba, shine a gaba, inda target ɗin yake bai wuce taku 10 a isa ba. In na bayansa ya zo ya wuce, tashin da ya yi tun daga farko har can zai bashi na ɗaya? Ƙarshen ka isa, ka isa, ba maganin ka yi doguwar tafiya ba, ka isa. An yi sallama da kai? In ba a yi sallama da kai ba, baka samu sallah ba. Innamal a'malu bil kawatim. So ka kalli shekarun da kai kana sallah, ka kalli shekarun da kai kana azumi, ka kalli shekarun da kai a rayuwa cikin ayyukan alkhairi, ka kiyaye a mai mutuwa za ta same ka. Ka kiyaye a mai mutuwa za ta same ka. Wannan aya da an ya karanta tana daga cikin ayar da ta ankarar ga dukkan wani mai hankali. Ainama takunu yudrikumul maut. Babu inda, babu inda mutuwa ba za ta shiga ta cin maka ba. Wata baiwar Allah da ta rasu anan a falo, tana tare da 'yan uwanta, suna zaune, ana zaune, sun kai mutum bakwai, ta mutu a zaune akan kujera, duk falon ko gurnani ba ta yi ba. Sai da aka tashi aka samu ta rasu. Mun gani wani a ɗakin karuwa, yana tare da karuwarsa a hotel, a ɗakin ya mutu. Karuwan ne ta zo ta sanar da hukumar hotel ɗin cewa su je su duba shi. Ba inda mutuwa ba ta cimma mutum. Wani yana ƙwallo a filin ƙwallon, yana ƙwallon ya yanki jiki ya faɗi ya mutu. Wani yana kallon ƙwallon ya yanki jiki ya faɗi ya mutu. Wani yana sallah a masallaci, an yi sujuda, sai da aka sallame aka ɗaga shi ya mutu. Ya fi faru ko bai faru? Ya faru. Aina ma takunu, aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuka samu kanku, Allah ya ce a gun mutuwa za ta cin muku. Kar ka yadda ka samu kanka a wani gun, a gun ka saki, a gun mutuwa za ta bi ka. Ba wani fage na rayuwa da mutuwa bata taɓa cimma wani a gun ba. In baka sani ba, wani ya sani. Wani a asibiti, wani a ɗakinsa. Wani zai tashi ne kawai ya samu matarsa ta mutu. Wata za ta tashi ne ta samu mijin ya mutu har ya san dare. Wani yana tafiya akan hanya zai yanki jiki ya faɗi. Aina ma takunu, aina ma takunu yudrikumul maut. Allah ya ce ina muku togaciya, duk fa inda kuke mutuwa za ta cin muku abu. Duk inda kuke mutuwa za ta cin muku abu. Ba wadda zai iya ba kansa kariya daga mutuwa Amma shiri da tanadi na yaya za a tinkare ta, wannan wajibi ne akan kowa. Yaya za ta zo? Yaya za ta zo? A wani yanayi kai za ta same ka? Kullum wannan ya zama a cikin tunaninka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man mata ala shay'in yab'athuhu Allahu alaihi, wa fi riwaya man mata ala shay'in yub'athu alaihi. Duk wanda ya mutu akan wani aiki, annabi ya ce akan aikin Allah zai tada shi. Wannan shine abin da yake dole a kanmu. Waɗannan da aka ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, kyakkyawan ƙarshe suka yi. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, kyakkyawan mummunan ƙarshe suka yi. Wannazi'ati garka, mummunan ƙarshe suka yi. Wannashitati nashta, kyakkyawan ƙarshe suka yi. Lura, lura, kar ka yadda mutuwa ta ɗauke ka a rabka ne, ka zama a faɗake. Kar ka yadda mutuwa ta ɗauke ka kana rabka ne, ka zama a faɗake. Faɗakanka shi zai sa ka zama a shirye. Faɗakanka shi zai sa ka zama a shirye. Lokacin da ka shiga mota, ka ji wa kanka, ka ji wa kanka, ka ji wa kanka a motar za ka iya kai ka shiga amma sauƙi ka da'i. Ka ji wa kanka. Wannan rigar arma za ka iya ɗauka ka sa ta, wallahi a cire maka ita. Za ka iya ɗauka ka sa ta da hannunka, amma ƙarshe cire ta a wuyanka da ayi. Yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Yana yiwuwa. Kar ka kalli wani ɓangare na rayuwa, ka ɗauka wannan ɓangaren na rayuwa za ka iya tsira a wannan gun. Ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, ka zam a ankare. Matsalar in aka iso kanka, mutuwan ta iso, to akan abin da ta yi a takin ɗinka, to a nan magana take. Karka yadda ka ce yau bari ka je ka yi wani fajirci da wata. A'a, kar ka yi. Karka ji nauyin tashi ka yi sallar dare, baka san a ina abun yake ba. Karka ji nauyin kyakkyawan aiki, sannan kar ka ga sauƙi na mummunan aiki. Ita mutuwa ana mata shiri ta fiskoki guda biyu manya-manya. Fiskar farko, kamar yadda muka ambata, shine tunata. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, akthiru min dhikri hadimin lazzat. Annabi ya ce ku yawaita tuna mai yanke walwala da jin daɗi. Ka tuna yadda kake son yaranka. In ka yi tafiya kana shauƙi ka gansu. In ka dawo kafin ka shiga ɗaki sai ka ga yaranka. Idan sun ganka su zo da gudu ka ɗauke su. In ka ji makaranta ka je neman admission, ka je ka koma, ka koma saboda kana son su. Annabi ya ce ka tuna abin da zai raba ka da yaran. Duk wannan makabarta da Annabi ya ce mu ziyarta, zurul kubura fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Duk yawan makabartan nan da ake lissafa dubu kaza dubu kaza, kowa da 'ya'yansa. Yadda kake son 'ya'yanka haka ta raba su da yaran, haka za ta raba ka da naka. Annabi ya ce ku tuna, ku dinga yawaita tuna mai yanke walwala da jin daɗi. Ba ka gani in aka ɗauki ɗan mutum ya sai da gidansa ya biya kuɗi domin a bashi ɗansa? Annabi ya ce to ka tuna abin da za ta raba ka da yaron nan kakaf kakaf. Ya zo a cikin hadisin al-Imam Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa sallama ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Summa qala, sai ya ce ma Annabi, ayyul mu'minina afdal? Yace ya Rasulullah, a cikin mu'minai Waye mafi falala, waye mafi girma da kima a wajen Allah? Faƙada alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce ahsanuhum ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce wanda ya fi su kyakkyawan ɗabi'a. Inda a ce duk yadda muke tare a nan dukanmu mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To a cikinmu waye ya fi daraja a wajen Allah? Annabi ya ce tsakaninmu wadda ya fi halaye masu kyau, wadda ɗabi'unsa suka fi kyau, wadda aka fi jin daɗin mu'amala da shi. Kada sai ya ce ma annabi, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai waye fi hankali da basira? A cikin mu'minai waye ya fi dabara? Fakada alaihi salatu wassalam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharuhum lil mauti dhikran. Annabi ya ce wanda ya fi su yawan tuna mutuwa. In kana yawan tuna mutuwa, in kana yawan tuna mutuwa, wannan tuna mutuwan zai dinga taka maka birki. Shi yasa annabi ya ce ku dinga ziyartar makabarta. Wani colleague ɗinka ne da kai aka je aka bisne shi, yanzu maganin da muke kashinsa ya yi fari a kabari. Da komai tare kuke yi. Kai yanzu da kake raye, dama dama ce ko ba dama ba ce? Dama ce. Wani ɗalibi ne ajin ku ɗaya ya mutu, yanzu kashinsa ya yi fari a cikin kabari. Kai kana raye, Allah ya ƙara maka dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda yafi yawan tuna mutuwa a cikinsu, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, sannan yafi kyautata tanadi na abun da zai biyo bayan mutuwan in an mutu. Annabi ya ce ula'ikal aqyas, waɗannan su ne masu hankali a cikin mu'minai. Tuna mutuwa, tanadin in ta zo me zai kasance. Annabi ya ce a cikin mu'minai waɗannan su ne mafiya hankali, suna tuna mutuwa, suna tuna abin da zai biyo bayan mutuwa. Amin. Saboda haka na daga cikin tsarin shiri wa mutuwa shine ka dinga nazari, ka dinga tuna wanka in ya rasu, ka dinga tuna mahaifinka in ya rasu, ka dinga tuna mahaifiyarka in ta rasu. Kana da ƙani ko aboki ko makwabci mace ko abokin zama ko abokiyar zama wadda ta rigaye ka gidan gaskiya, ka dinga tunawa, zai dinga daidaita maka rayuwarka. Abu na biyu shine tsayawa, tsayawa kai aiki. Wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Ka bauta ma Allah, ka tsaya tutur, kar ka daga kafa, in ji Allah. Allah ce sai ran da mutuwa ta cin maka. Kar ka daga kafa sai ran da mutuwa ta cin maka. Shine a cikin suratu Ali Imran Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, ku ƙure manejin ku wajen jin tsoron Allah. Allah sai ce wala tamutunna, kar ku sake ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna musulmai wanda suka sallama wa Allah, suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ce kar ku mutu face kuna riƙe da addini, kar ku mutu face kuna riƙe da addini. Tsayuwa akan addini, tsayuwa akan addini, rayuwa akan addini kan sa Allah ya ma bawa gata lokacin da zai mutu, sai ya shirya mishi wani aikin alkhairi, sai ya ɗauke shi akan aiki. Ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa aikin alkhairi yana wata duniya, kai kana wata duniya, sannan ranar mutuwa ku zo ku haɗu.
Abinda yau da gobe, abinda yau da gobe yake jininka da bargonka yake tare da kai, ko mutuwa da kalmar shahada yana alaƙa da yadda mutum ya riƙe kalmar shahada. Yana alaƙa da yadda mutum ya riƙe kalmar shahada. Kar ka sabar ma kanka maganganu munana, maganganu na batsa, ashar, miyagun maganganu, saboda a ƙarshe, a ƙarshe dama musulunci farko da kalmar shahada ne. Turan da kuma ka cike da kalmar shahada ya nuna insha Allah ka samu dace a gun Allah. Ƙarshe, ƙarshe, rayuwa ba farkon ba ƙarshe. Rayuwa ba farkon ba ƙarshe. Rayuwa ba farkon ba ƙarshen. A kan me, a kan me za ka tafi? Wani hadisin Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, idza arada Allahu bi abdin khairan ista'malahu. Annabi ya ce idan Allah na nufin wani bawa da alkhairi, ya shirya mishi goma ta arziki, ista'malahu, Allah sai ya aiwatar da shi akan wani aikin alkhairi. Ista'malahu. Faƙila ya Rasulallah, kaifa yasta'miluhu? Sahabbai suka ce manzon Allah, yaya Ubangiji zai aiwatar da shi, yaya zai aikatar da shi? Kada sai ce yuwaffiquhu li amalin salihin qabla al-maut thumma yaqbiduhu alayhi. Allah sai mishi muwafaka, ya shirya mishi wani aikin alkhairi, sadaka ne, azumi ne, yana cikin azumin sai shikenan sai Allah ya ɗauki ransa. Annabi ya ce duk wanda aka cike rayuwarsa ta ƙare da azumi a bakinsa, Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe. Idza arada Allahu bi abdin khairan, Annabi ya ce idan Allah na nufin bawa da alkhairi, ista'malahu, Allah sai ya ɗora bawan akan wani aikin alkhairi. Sahabbai suka ce yaya haka zai faru? Ya ce yuwaffiquhu li amalin salihin qabla al-maut, Allah sai ya mishi muwafaqa da wani aikin alkhairi. Man sagir sai ya samu kaman tilawan Qur'ani izu 5 ko 10 sai ya mutu. Sai ya yi wani aiki na alkhairi wadda zai kare da kyakkyawan aiki, Allah sai ya karɓi rayuwarsa. A ɗaya ruwayar, yuwaffiquhu Allah li amalin salihin qabla al-maut thumma yaqbiduhu alayhi, sai zo ya karɓe shi yana cikin aiki. Wani yana karatun Qur'ani, dattijo yana karatun Qur'ani, ya riƙe Qur'anin haka, sai dan kishin gida haka ya dan tuntsire, shikenan ya tafi. Qur'anin aka zo aka karɓa, aka ɗauke shi, aka je aka mai wanka. Shiri da yake kan kowane musulmi mumini mai hankali shine ka shirya ma yayin mutuwa za ta zo. Matasa, ku daina kallon ku matasa ne, ku daina kallon ku matasa ne. Wannan yaren mutuwa ba ta ji, mutuwa ba ta jin yaren kai matashi ne ko kai yaro ne. Kar ka ɓata lokacinka, ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Alƙalami ya fara rubutu a kanka. Kar ka taɓa tsammanin za ka shekara kaza ko kaza ko kaza. Wannan duk lissafin shaidan ne. Wala ya gurrannakum billahi al-garur. Allah ce kar ka bar shaidan ya ruɗe ka. Ka daina kallon kai matashi ne, ki daina kallon kina da ƙuruciya, ke budurwa ce ko kina da ƙananan shekaru. Ki tsaya ki riƙe addini da kyau. Kar ki yarda da sa kayan tsiraici, ba ki sani ba, kar a ɗauki ranki da wannan kayan.
Cikin munanan ayyuka, kar a je a ɗauki ranka akan wannan mummunan aikin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari cikin hadisin Barra game da ɗaukar rai. Iya matsalar kenan. Mutuwa ba za ka tsere mata ba, amma ka yi tsayuwan daka, ka nemi taimakon Allah, ka samu kyakkyawan ƙarshe. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulli. Addu'a ce mai kyau: Allah ka kyautata ƙarshenmu a kan komai. Kar a ce ga wani layi a rayuwa, wannan layin shi ba ka rabu da shi lafiya ba. Duk abin da ka sa a gaba, ka yi fatar kyakkyawan ƙarshe akan wannan al'amari. Annabi ya ce, innal abdal mu'mina, bawa mu'mini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, randa rayuwarsa za ta ƙare a duniya zai fuskanci hanyar lahira. Ranar lokacin in ta zo, nazala alaihi mala'ikatun minas sama. Annabi ya ce mala'iku da su sassauko zuwa gare shi daga sama. Bidul wujuh, annabi ya ce masu farin fiska, suna sheƙi annuri na haske a fiskarsu. Ka anna wujuhakum ash-shams, annabi ya ce kai ka ce fiskokinsu rana ne saboda haske da annuri. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, za su zo da likkafani daga cikin likkafanin gidan aljanna, wa hanudun min hanudil janna, da turaren gidan aljanna. Nan inda a sa mutum a likkafani ba ana neman likkafanin da turare ba. Annabi ya ce ran da mu'mini zai mutu akan zo da na gidan aljanna. Ku da ku sa gangan jikin a cikin naku, ran da aka ciren shi kuma mala'iku da su sa shi a cikin na gidan aljanna. Yau a ce ga likafani daga aljanna, ga turare daga aljanna, ka yi rayuwa ka ci riba. Rayuwa ka yi ka ci riba. Rayuwa ta yi, rayuwa ta yi, ƙarshe ya yi kyau. Nazala ilaihi mala'ikatun min sama bidul wujuh ka anna wujuhakum ash-shams ma'akum kafanun min akfanil janna, za su zo da likafanin gidan aljanna, wa hanutun min hanutil janna, da turaren gidan aljanna. Hatta yajlisu minhu maddal basar, za su zo su zauna a ganga da mamacin iya ganin ido. To a lokacin ku kuma kuna wakila marrak, ana neman consultant ya zo, ana neman waye shigo, an shi kuma tafiya ta yi tafiya. Shi abin da yake gani daban, mala'iku ne iya ganin ido. Su waɗannan mala'iku su suke fara isowa kan mamaci kafin mala'ikan mutuwa ya iso, domin shi ne da mataimakansa. Qul yatawaffakum malakul mautin ladhi wukkila bikum.
ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kul ka gaya musu, yatawaffakum malakul mautin ladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwa wadda aka wakilta ya dinga ɗaukar ranku, Allah ce shi yake karɓar ranku. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan a da ku zuwa ga Ubangiji. To idan sun iso sukan ɗauki ɗan wani lokaci. Annabi ya ce thumma yaji'u malakul maut, sai kuma mala'ikan mutuwa sai ya iso keke da keke, keke da keke. A wannan lokacin inda za a ce a ƙara wa mutum minti 5, annabi ya ce in aka ƙara mai minti 5 ɗin ba gidansa zai je ba, Ba ofis zai je ba, ba zai taɓa kuɗinsa ba, ba zai taɓa dukiyarsa ba. Nafila raka'a biyu zai yi kafin minti 5 ɗin su kare. Ba za ka san ƙimar sallar nafila ba sai wannan lokacin yanzu. Ba za ka san ƙimar azumin muka na nafila ba, aikin alkhairi ba, sai lokacin ya zo. Iya burin da mutum zai yi, ko minti 5 a ƙara mishi, me zai yi? Zai ce, Allah, a bar ni in yi wani aikin alkhairi, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Zai nemi a bashi lokaci, duk kankantar lokacin, duk kankantar lokacin ya yi aikin alkhairi. Sai mala'iku su ce mishi, ba an baka shekaru ba kusan 60? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Kai da ka shekara 40, 60, 70, yanzu kuma kana neman minti 5, saboda ya bata wancan lokaci. Sun mai ji malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya iso. Kada sai ce, ayyatuhan nafsu tayyiba. Mala'ikan mutuwa sai ce, ya ke wannan rai tsarkakekkiya, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan. Ki zo mu tafi zuwa ga rahamar Allah, gafarar Allah, yardan Allah. Ki zo mu kai ki cikin yardan Allah. Shi amin. Shi kenan, shi kenan. Dama nan tsanani shekara 70, 100 tsanani. Can ne rayuwar har abada, can har abada ne, can har abada ne. Karka bata lokacinka, can har abada ne, can tutur ne, ba ko ba shekara tiriliyon, har abada ne, har abada ne. In mutum ya tafi har abada ne. Ukurji ila magfiratin min Allah. Mala'ikan zai ce, ki fito mu tafi zuwa ga gafaran Allah. Duk laifin da kai Allah zai yafi. Wa Ridwan, za ka samu yardan Allah. Fatakruj, annabi ya ce sai ran ya dinga fitowa. Kamata silul qataratu min fisika, yadda ruwa in an karkata bakin jarka ko tulu yake tuttuɗowa, to haka zai dinga ran zai tuttuɗo, sai su tare akan wannan likafin. Annabi ya ce sai waje ya ɗauki ƙanshi ko ta ina. To haka idan kuma wadda wannan ziyati garka ne suka zo mishi. Amin. Wa innal abdal kafir idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Idan kafiri ne ko fajiri, shi kuma yau rayuwar duniya za ta yanke, yau za a nufi kuma hanyar lahira. Nazala ilaihi mala'ikatun minas sama. Annabi ya ce shi ma mala'iku da su sassauko mishi daga sama, sutul wujuh, da bakin fiska, ababan tsoro. Wannan zi'ati garka kenan, ababan tsoro. Hankali kuma ya tashi kenan, shikenan damuwa kuma ta zo kenan, ba a sarran da damuwan nan za ta sauka ba. Bakin ciki da kunci ya zo kenan, irin bakin cikin da bai taba kama da kowane irin bakin ciki a duniya ba. Duk yadda ka ga a duniya kana cikin wata matsala, kar ka ratse hanya. Matsalar da za ka samu za ka taras in ka ratse hanya, wannan matsalar ita ce matsala. Wannan matsalar ita ce matsala, ita ce matsala, ita ce matsala. Ma'ahumul musuh, su ma suna ɗauke da wani mayafi kamar likafarin daga wuta. Fa yajlisuna minhu maddal basar, za su zo wa wannan mamaci fajiri ko kafirin iya ganin ido, Sun mai ji'u malakul maut, an jima kaɗan sai mala'ikan mutuwa ya iso. Malam, wannan abun yadda muke faɗa kowa zai gani, kowa zai gani. Kowanne zai ati garga, kowanne shi ati nashta. Allah ya samu ga alkhairi. Idan suka zo ya zauna sai ce ya ayyatu hannafsul khabisa, zai ce ya ke lalacecciya gurɓatacciyar rai, ukhruji ila sakatin min Allah wa ghadab, ki fito mu tafi fushin Allah da tsana daga Allah. Za ki ga ƙiyayya, za ki ga kunci da damuwa. Annabi ya ce sai ta tarwatse a jikinsa. Mashi annabi ya ce ake sawa a daka mishi a ciroran. Shi kenan bacin rai ya ƙare. Ya zo duniya ya shekara 60 ko 40 ko 50 ko 80, ya je ya shiga cikin wannan damuwa. Innamal a'malu bil kawati. Ƙarshen rayuwa jama'a, duk yadda mutum yayi ba daidai ba, duk yadda mutum yayi ba daidai ba, in ya gyara gaba to Allah zai canza bayan shi ma ya zama daidai da gaba. Haka Allah yake. Duk yadda ka yi ba daidai ba, kar ka kalli ba daidai ba, duk yadda ka yi ba daidai ba, in ka gyara gaba to bayan Allah zai gyara maka. Saboda haka daga cikin shiri da tanadi da ake yi wa mutuwa shine tsayuwa da dagewa akan aiki. Kar ka damu jiya kai, baka san ko yau mutuwar za ta zo ba. Ka yi ƙoƙari ka rungumi ayyukan alkhairi don in ma ta zo ka samu kyakkyawan ƙarshe. Yana daga cikin alama na kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe shine mutuwa akan aikin alkhairi. Matukar mutum ya yi imani da kyakkyawar aƙida, to mutuwarsa akan kyakkyawan aiki bishara ce, bishara ce. Da kuma abin tsoro ga wadda mutuwar ta zo a hagunce, a hagunce. Wani giya ya sha yana tangadi, ya hau kwalta yana ta tare ababen hawa, wani mai mota ya zo ya fasa shi. Saboda haka jama'a, mu dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe, mu dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe, mu dage da ayyuka, mu danni zuciyarmu, mu ƙarfafi kanmu, mu dinga tuna mutuwa, mu dinga tuna haɗuwa da Allah, mu dinga tuna abin da aka cin mana a kai shine rabonmu. Karka yadda da miyagun ayyuka don tsoron mummunan ƙarshe. Yana daga cikin waɗanda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine mai jinkirta sallah akan lokaci. Yana da wahala, yana da wahala in bai tuba ba, yana da wahala bai mummunan ƙarshe. Ba fa wadda bai sallah, wadda in an kira sallan har a shiga sallan har lokacin sallah ya gota tukunne ce zai tashi sallah, yana daga cikin galibi galibi wadda yake mummunan ƙarshe a rayuwa. Yana daga cikin wadda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine wadda yake saba mai iyayensa. Yana da wahala wani a ce sun sa zare da mahaifiyarsa ko mahaifinsa, suna da saɓani, yana saba musu kuma yi kyakkyawan ƙarshe abu ne mai wahala. Yana daga cikin abin da ke sabbaba mutum ya yi mummunan ƙarshe a rayuwa, saba mai iyaye. Haka yana daga cikin abin da ke sabbaba mummunan ƙarshe a rayuwar mutum shine shaye-shaye. Wannan duk wani mai shaye-shaye ya yi taka tsantsan da mummunan ƙarshe. Bar ma ta maganan wai mutuwa a hagunce, a'a, common gawan kawai, gawan kawai, gawan kawai ɗan shaye-shaye, duk wanda yake wankan gawa, in ya wanke gawan ɗan shaye-shaye zai gaya maka damuwan da yake ciki.
Ba fa shaye-shaye wai saura, sigari kawai wannan ba yana daga cikin mafi wahalan gawa wanke ɗan sigari. Wannan duk wanda ya wanke gawan ɗan taba ya san haka. Ita ce kawai gawar da za ku ɗauke ta bayan an gama wankan, an sa ta a mota, har ku isa makabarta tana ɗoyi. Eh, wannan warin sigarin ko tsayawa kai wadda suke kusa da gawan za su ji warin sigarin yana tashi ko kun sa mata turare. To bare shan giya, bare shaye-shaye manya, common sigari wannan duk wanda yake wankan gawa in dai ya wanke ɗan sigari zai baka labari yadda yake warin taban yana gawa, yadda ɗakin zai gume da warin taban. Saboda turaren da za a yi amfani da shi a kansa na musamman ne, in an fito da shi warin sigarin na tashi a jikinsa. To me riban shan taba? Me riban shan taba? Me riban shan taba? Don baka wankan gawan ne, in dai dan sigari ne to wankan gawansa an dinga kame-kame, in dai wadda yake wankan gawan dama ya san yana sha, yana da wahala. Jama'a mun fahimta? Ba muna maganan duk wanda yake shan taba zai yi mummunan ƙarshe ba, amma muna maganan da ka kiyayi laifi da mummunan aiki saboda mummunan ƙarshe. Amma dai wannan wani abu ne bayyananne, wani abu ne bayyananne. Duk wanda ya je kan gawan ɗan sigari to yakan samu wannan damuwan warin taba. Abubuwan ya kamata mu kyautata su, mu gyara su, mu ji tsoron Allah, mu tuna mutuwa, mu tuna za ta iso, mu tuna za ta cin mana, mu tuna ba za mu iya guje mata ba. Abin da ke kanmu shine mu shirya mayaya za ta cin mana, me za ta cin mana akai. Haka yana daga cikin waɗanda malamai suka ce yana da wahala, yana da wahala bai yi mummunan ƙarshe ba, mai cutar da makwabtansa. Suna rayuwa da shi da kunci. To duka waɗannan wa'azi ne. Abinda Ubangiji ya mana arzikinsa shine imani, addini, Alƙur'ani da sunna. Za mu karanta mu ga shiriya. In mun shirya wajen karɓa sai mu dace. Idan muka karanta muka kauce muka juya baya, to kuma lokacin zai zo, lokacin zai zo. In mun juya baya lokacin zai zo. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.